Hanyar Maiduguri zuwa Damaturu kenan, hanya ɗaya tilo da ake shiga birnin Maiduguri daga sassan Najeriya. Sai dai a 'yan kwanakin nan wannan hanya ta kasance mai haɗari, musamman ganin yadda mayaƙan Boko Haram ke fitowa suna kame matafiya, musamman ɗalibai ko ma'aikatan jin ƙai, tare da yin garkuwa da su. A daidai lokacin da ɗalibai ke shirin komawa makarantu a Maiduguri, waɗanda ba makawa sai sun bi hanyar, ana bayyana fargabar faɗawarsu tarkon mayaƙan. To sai dai irin matakai da hukumomi suka ɗauka na tabbatar da tsaro a wannan hanyar, a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, kamar da wasu da ke bin hanyar suka bayyana.
To a gaskiya hanyar ba kamar yadda yake da ba ne, saboda hanyar dai da gaske akwai tsoro yadda mutane suke ji daga waje, amma dai gwamnati ta yi ƙoƙari aka sa matakan tsaro a hanya, ana iya shigowa lafiya kalau yanzu. Ana ba da shawara a park ma saboda ɗalibai su zo da wuri, ko ba ɗalibai ma, duk masu tafiya zuwa Maiduguri su iya tashiwa da wuri su zo samu mota a tashi da wuri a shiga, saboda tafiyan yamman ne ba shi da kyau.
Duk da waɗannan matakai, dattawan jihar Borno sun yi kira ga jami'an tsaron da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a kan hanyar da sauran hanyoyi.
Muna kira ga ainihin jami'an tsaro, don haƙƙi ne a kansu su ga ainihin sun yi providing wannan tsaro akan wannan hanya. Don na farko, mutanen nan da suke fitowa ba a nesa suke ba, an san inda suke fitowa. Su bi nan wajen su je su magance wannan abin.
Yayin da wasu ke kira ga jami'an tsaro da suke samar da runduna da za ta ke yin rakiya ga matafiya, musamman ɗalibai, jami'an tsaro a nasu ɓangaren na bayyana cewa suna ɗaukar dukkanin matakai na tabbatar da lafiyar hanyar.
Mun ɗauki matakai yadda ya kamata mu tabbatar da cewa duk wanda zai taho daga Damaturu zuwa Maiduguri ko daga Monguno zuwa cikin Maiduguri ya samu isasshen kariya. Yanzu ma da kuka gani na dawo kenan daga wajen dubo yarana wanda suke aiki a can hanyoyin, ana ce musu 'yan Rapid Response Squad. Sukan da safe suke tashi tun ƙarfe 6:30 su taso su bi wannan hanyar har zuwa Damaturu, daga can kuma su sake dawowa su tabbatar da cewa masu bin hanyar sun samu kariya na musamman.
Wannan ita ce hanyar da ta tashi daga Maiduguri zuwa Damaturu, hanyar da ake bayyana cewa tana da haɗari saboda yadda ake yawan kame mutane ana garkuwa da su, musamman matafiya. A daidai lokacin da ɗalibai ke bin wannan hanya domin dawowa makarantu a Maiduguri, ana bayyana fargabar cewa akwai yiwuwar za su faɗa tarkon waɗanda suke kame mutanen nan suna garkuwa da su. Wannan yasa masana tsaro suke ba da shawara ya kamata mutane su kasance suna bin hanyar ido na ganin ido, ba lokacin da duhu ya shiga ba, kamar lokacin da ake yawan kame mutane ana garkuwa da su.